KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Taron tsofaffin sojoji da aka gudanar kenan a yau 11 ga watan 9 shekara ta 2025 a babban ofishin tsofaffin sojoji da ke nan Birnin Kebbi. Wannan taro an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Shehu Matawalle, wanda shi ne ciyaman na tsofaffin sojoji na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, inda Ahmad Shehu Matawalle ya kira da babbar murya cewa wannan taro taro ne wanda aka gudanar ba don komai ba sai don ƙara haɗin kai a tsakanin tsofaffin sojoji na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, da kuma ƙara tabbatar da zaman lafiya, kuma ƙara tabbatar da haɗin kai ya wanzu a tsakaninsu, inda Ahmad Shehu Matawalle ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kebbi gwamnati ce wadda ke buƙatar zaman lafiya a tsakanin al'umma baki ɗaya.
Na batun kujeri, mun tai ofis ɗin SSG da EXCO namu, mun je ya hi so takwas. Sannan ni iya ni kaɗai da DPN na cabinet mun ta ya hi so huɗu. Don mun ka tai mun ka samu SSG, mun ka samu SSG, mun ka magana shi SSG ce mun ka damu kan mu damu. Da baya ce mu je cabinet Hajj camp, mu je mu diba ai akwai sunaye, mu ai an tura sunaye. Mun ka tai Hajj camp, da mun ka je sun ka diba babu sunan Legion ciki. Sai sun ka ce ai ba gona ke kawo list ba, SSG shi ka rubuta list shi kawo. Da haka mu koma wajen shi. Mun ka sake komawa, shi yawa SSG bayani cewa to laluran nan wa an ce ba kawo ba. SSG ce ba matsala, zai ga gona. Ya ja ana cewa ya ja ni gehe muka koma, sai ce batun kujeri kar ku damu, za a kira ku. Ni ce oga, for long muna da yawan abu, yanzu sauran sati guda a fara tashi, muna son mu san me a matsayin mu Legion. Abin bai yi ba ka haka dai nuna ta tafi babu labari. So na ɗaya kenan. Batun hilaye, duk wanda ka sa mai takarda hannu ga hili na bi. To yanzu an kai ƙarshe har kwamishina ya samu fayil da hannu. So ni ta neman zani in samu ganin gona so da ya zama fayil ɗin gashi ga hannu, abin da bai riga ya kammala ba. Har daga cikin mu ma akwai wani wanda ya yi hanya wajen wani babba wanda an ka shirya ko da an ka ama kuma an tura su sun je umra, so abin bai yi ba. Akwai issue n da ke faruwa, akwai civilian waɗanda an ka wa Legion ID card a matsayinsu na tsohin sojoji na suna aikin security banki bankuna, suna aikin security. Abin da ya faru ba mu sani ba. Ni dai wani ya zo daga cikin security din, ya zo same na office, ya zo son shi kai a yi mai renewing na ID card ta Legion. Ni ce to shi kawo min sample in gani saboda ban sai da aka yinta ba. Ya ɗauko ID card ya kawo min, ni diba ni gani, ni ce halan wani shekara na takardun soja? Ya ce a shi ba soja ba ne. Na anshi ID card na wuce na riƙe. Ni ce to bayan ID card mi gare? Ce ina da certificate. Ni ce to yanzu da Allah ya kawo min da certificate, zan zauna da mutanen mu sai mu ga za a yi musu. So sense ne ni saboda in samu wannan evidence. So ID card tana ga hannuna, certificate da sunan zai je ya ɗauko ta, yau shi ka kawo, gobe ka kawo, shiru. Da next thing sai ya zo sake samu na, son shi kai da Allah in taimaka mai da uniform, za su je wani screening a Abuja. So uniform suka so, nice ina sample din uniform din? Ya ɗauko hoto ya gwada min na wani a Kaduna, wani shi ma can ya yi mai samu, kuma exactly uniform ɗin ga namu shine aga wancan. Sai nace to ni yanzu abin da ka so, certificate ɗin nan naka son shi zo min da ita, so da haga in samu ya haɗa kayan sai in a taimaka ma a mai abin. To tun da ya tafi sai kidawa da nas abin da ya ce ya gano gwamnati gaba a yi ta su. Na uku kenan. Na huɗu, akwai wani soja ritaya daga cikinmu, shina zama cikin bariki. Ko lokacin da bai da lahiya, ni nan ina da shaidu, na ɗauki Baba Sani gashi nan da Aliyu Liman da Galadima, mun ka ce cikin bariki, hannun baya 50,000, bai da lahiya, ƙahu ne ka kumbura. Ya ɗauki hoto ya turo min na condition ɗin je bashi. Sai ya ce min da Allah son shi ka yi mai hanya wurin gwamna, gwamna ya bashi gida Dan saboda an biya shi abubuwa da sun zama sai a hankali, kuma ga habe da gida. Ni ce to ai ko ni gwamna ka ba gida na su da haka ni ban sai da ni maka hanya gwamna ba a gida ba. Da nassin sai ta ya buɗe group da sunan Legion, Nigerian Legion Plus in Support. Ya yi buɗe group ɗin shi, ya sa mata ciki. Akwai wata ana ce mata Mairi Haliru, akwai wata ana ce mata Rukayya Ibrahim da sauransu. Sannan in yana da lambar soja sa kaɗai zai yi cikin group ɗin. Sojoji haka ɗaya ka sa sojoji cikin group ɗin. So da ni zo an kira ni cabinet, an ka ce ina akwai kuma wani group da sojoji suke da shi bayan wanga Legion. Ni ce ban sani ba dan ba mu da shi. So da na ga wannan abin, ni tahi ni ta yi bariki ni yi complain. Dan ce bariki ni complain, an kira shi. Da an kira shi an ka tambayi gizo akan wace hujja ya buɗe group da sunan Legion ƙungiya, kuma har ya sa wasu mata da sauransu, wa ba shi wannan authority. Ya ce gaskiya kuskure ya yi, amma don Allah sun shi kai a yahe mai. So an ka sa ya rubuta takarda, apology letter ya rubuta, ga takardar nan. Nan bariki an kai shi ya ba su takarda. Bayan ya ba su ga takarda, sai sake yi min message, ya ce min shi wa dan Jos ne, amma kuma yana da indigene ta Birnin Kebbi Local Government, sannan kuma yana da primary certificate ta Birnin Kebbi Local Government, sannan yana secondary certificate ta Birnin Kebbi Local Government. Ya tura min. So based on wannan ne na ga cewa to ƙara jama'a su san abin da ake ciki. Nasa akwai mutane na ba da form, kowa ya zo ya cika, wanda sun ka zo sun ka cika form, sun ka sa ID card, passport ɗin su ga form. Kowannen su na mai Legion ID card, saboda na observing sauran jihohi irin meeting da muke zuwa, gaskiya akwai abubuwan da an ka mu nan Kebbi da baya daban da dama. Na ga wasu wurare gaskiya duk suna da irin Legion ID card, amma nan Kebbi gaskiya ba mu da ita. Sannan nan can da inda an ka yi ta, duk wanda aka wani ta lokacin in ka zo za ka zo ka biya ka yi mi da mi a dai maka. So in Allah su duk wanda ya san cewa ya cika form ya ba da hoto ne, na yi mai ita kuma kyauta. Allah ya yarda. So abin da za mu tattaunawa, issue gane za mu tattaunawa. Na yi magana dai kujerun Makka, na yi magana hilaye, sannan na yi magana civilian masu ID card na tsohin sojoji.
Waɗannan mutane namu da suke claiming da cewa su tsohin sojoji ne suna aiki bank. Ni shawarar da ni gani da chairman, duk banki da a wannan gari namu Kebbi State ka sani shi. Authority naka da kai da cabinet na kawai ku rubuta takarda a kai ma kowane manager na bank. In yana da service soja waɗanda ya riga ya ɗauka aiki, a zo a kawo su kai ka gane su, don akwai fake waɗanda kan wani da mu. Gaskiya wai a jira wani abu lalacewa za ta yi. Ka rubuta takarda da kowane banki, don wannan manajan banki yana da retired soldiers waɗanda yake aiki da su, ya kamata ka san da su.
Gaskiya magana shawara da kyau, shawara ne.
Masu aiki a bank, fake retired soldiers. So ina ganin ranka daɗe, tunda an samu source, an samu mutum guda, the best thing a yi ƙoƙari shi wannan mutum gudan da aka samu sai a riƙe shi, so da a yi facing sauran irin nashi da nashi. It is important, kamar yadda Galadima faɗa, mu rubuta to the all banks da cewa lallai lallai muna so mu san in akwai wasu irin su. To wannan dai da aka samu, tunda Allah ya sa an samu shi ran bai kamata a bar shi ta yi free ba.
Rabiu. Maganar da wancan ya da fari, ni ma na ɗaya Galadima na yi supporting nashi.
Da mana Nigerian Navy. Ya an ce da cewa don gobe ake mi wanke tukunya.
Wanke kwanta ko.
Very good. You have point out da cewa ko form ne in respect of that PIN wanda zaka without wannan PIN ɗin ba za ka samu salary ba. Amma ka gani dole ne in form ne za a yi, let it be clear kuma kowa ya sani, don babu baya da kyau mutum at the end of the month kana expecting pension naka baka samu ba. It is very risky. Kuma you make good of your, I mean, real good of the use of your office, because I know Allah is enough for you. Matawalle, Allah is enough and very, very effective. Ka gane ko? Wanda ka tabbatar kamin ka yi sending this message to Either the NBP, ka tabbatar da cewa we are all together and we work together. Kada wani ya yi kuka da cewa bai samu pension nashi ba. That is the most important thing.
Musu Shehu. Ranka ya daɗe, wato shawara ce nake son in bada game da masu illegal aikin bankin nan na Legend. Ni ina ganin kamar yadda wasu ka bada shawara, as a chairman Legend, you have all the authorities and the powers to initiate letter to all the banks that you are coming, just like you have set up a team to go and see the CEO. Now you set up a similar team to see all the bank managers. You send them a notice. You are coming for verification of Legend personnel working with all the banks. I think is the best approach.
Idan ka rubuta apology letter, there is no point of come back. Kai kuna da kai dan Plateau State, kana da primary school certificate, kana secondary school certificate, dan kana da wani abu a zuciya ne shi yasa wanda ya kawo wai kana da kuma indigene. So shi yasa wanda ya kawo wannan magana din kuma gaskiya ne. In ka rubuta apology letter, there is nothing you go back again kana ga mutane kana da kaza, kana da kaza.
Game da wancan team ake kiran shi ko team, I think has been circulating a WhatsApp, the other thing. Most of us mun gan shi kuma mun yi. It's very easy. Sai dai baka ga abun ba dami akwai matsala kenan, which we know. That's what I'm saying now, which we know. But you baka ji labarin abun ba ko? Yes, I agree with you. I agree because I know the reason why I didn't get that information, but I'll be informed and show you how to do it with other people. That's that happened. Amma many people yanzu na sun yi shi ai.
Sunana retired Sergeant Sani Magaji Karki. Baba, gashi kun hallara wajen ofishin tsofaffin sojoji da ke nan birnin Kebbi, wanda na ga ɗimbin al'umma sun taru a wannan wurin. Me an makasudin wannan taron na yau?
Babban makasudin wannan taro, Allah ya ba mu ciyama wanda ke da hazaka. Ina so a kowane lokaci a kawo mu wuri guda, sannan duk wani mai wata matsala wadda ta gagare shi, yana da hannun niyyar taimaka mishi. Ya ji babban makasudin taron mu, sannan kuma ya ɗauka mana ID card, ya ma kowa ID card saboda mu samu mafita. Wani an mafita ya zama cewa kowane lokaci ta fita ya tambaye ka ɗan ka ɗauko ID card na ƙarya na za a gane cewa ga inda kake, ga inda ka fito.
Baba, a matsayin ku na tsofaffin sojoji kuma na ga kuna da yawa sosai a nan birnin Kebbi Local Government, wani shiri kuke da shi ga gwamnatin jihar Kebbi?
Gaskiya ba wa shiri ga wanda sake, saboda muna goyon bayan ta 100%, saboda ta yi mana gwamnatin jihar Kebbi tana mana abin da mun tsammani ba. Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma Allah ya ƙara ba ta niyya ya taimaka mana.
Muna gode.
Sunana Masauran Tausa Lawal Baraje.
Baba, me ya makasudin wannan taron da kuka yi?
Makasudin wannan taron da muka yi saboda mu tsofaffin sojoji ne, muna yin saboda mu taru mu ga junanmu, mu ga lahiyar mu, san lahiyar mu da muke da raye a yanzu mu daga har yanzu sai kawo wata da watanni ka ga mutum ba, amma ya zo wannan taron sai ya gan shi, sai da hankalinka ya kwanta, ka san yana lafiya lafiya. Shi yasa muke yin wannan taro din.
To ya ɓangaren shugabanci, a ce ɓangaren ciyaman ɗin ku ko sakataren ko?
Ai ciyaman namu yana ganin shi unopposed ne, saboda wallahi ba wai yana ganin muna ganin shi ba, wallahi tallahi har cikin dukiyar shi yana sa yawan su ba. Ai kuma haka shugaba ya kamata, ba wai sai ka tsaya kana neman kuɗaɗen mutane kamin ka je ka aiki ba. To in dukiyar ka yi sai ga Allah yana gode maka. In Allah ya so ya yarda kuma zaɓe ai canzawa ake yi, insha Allah shi za mu state ma muke so yi in Allah ya yarda.
To ita kuma gwamnatin jihar Kebbi fa, wani shiri kuke da ita?
Ita muna shirye da ita saboda ta san mu sojoji, tsofaffin sojoji ne, kamar mu soja ne. Duk wata elected government, we are loyal to it. Duk wata elected government, we are loyal to it. Ba mu da wani jiran jiya abin da mai wai mu ce muna wata jam'iyya, wani jam'iyya. Duk wata gwamnatin da ke kan abin nan, kan gwamnati, ita ne tamu.
Suna I'm Warrant Officer Muhammad Kaka. Baba, me ya makasudin wannan taron da kuka hallara?
Makasudin taron nan kuma Allah dai albarkaci taron mu, Allah ya albarkaci taron mu. Taron da aka yi kuma yake makasudin sa shine muhimmancin sa mu zauna da juna, mu fahimci juna akan maganan ID card, akan maganan ID card da wannan Chairman na local government namu, Ahmed Matawalle, ya yi mana shi kyauta ba tare da ko kobo. Muna godiya gare shi. Allah ya ƙara ba shi daraja, kuma Allah ya ƙara ba shi iko riƙe wannan wuri.
A musamman a baba, a matsayin ku na tsofaffin sojoji, kuma na ga kuna da yawa sosai. Shin gwamnatin jihar Kebbi wani irin shiri kuke da ita game da tallafa mata ko in ce kara mata ƙwarin gwiwa?
Yanzu kan ya yi magana a kan, an yi magana cewa shi chairman namu na Legion na local government Birnin Kebbi da cewa lalle za a kawo wani form wanda za a cika, wanda yake so ya sake kamar ya zama kamar wani security. To daga nan kuma in har wannan ta faru, in Allah su zan ba goyon bayan mu 100% akan gwamnati a sa abin da za a yi a yi tackle a kan wani issue na tsaro.
Sunana Ahmed Shehu Matawalle, Chairman Nigerian Legion Birnin Kebbi Local Government.
Mai girma chairman na Nigerian Legion Birnin Kebbi Local Government, ga shi an hallara a ɗimbin jama'a, kusan in ce ba ma san adadin yawa ba, sun taru a wannan babbar sakatariya ta nan Birnin Kebbi Local Government. Me ya makasudin wannan taron da ka shirya?
To mun shirya wannan taron ya mu ƙara ko da ma muna haɗe wuri guda, sannan mu ƙara haɗa kan jama'a mu baki ɗaya, saboda kowa ya san cewa fa mu gwamnati muke, bayan gwamnati ba inda muke. So muna gwamnati 100%. So bisa waɗanda mun ka taru wuri guda, kuma sannan duk abin da aka yi na yi musu ID card kyauta, kusan mutum 300, kawa mutum 300 ID card ne, ko da 200,000 ne, kuma san fa kashe. Sannan kuma ga dai wasu an gani ga abin tantar da lashe-lashe nan da aka yi wani shi kuma sau huɗu. Sannan kuma kowa na murna yana farin ciki da wani da aka yi. So alhamdulillah.
Kuma girma ciyaman, ya mukarraban gwamnati su kuma, shin ko ana samun wani goyon baya ko wani tallafi ko wani ƙarin ƙwarin gwiwa ga jagororin gwamnati game da wannan ƙungiyar taku, ko in ce a ofishin naku?
To wallahi sai fa dai yanzu duk zaman haɗuwar gaba ganin duk wani abu da gani wallahi mun ne kai shi ƙarshen ta ne, babu wani abu da mun samu gefen gwamnati suna ce an zo irin abu. Na yi na mata wanda mazan sun kara su huɗu, sannan wanga an kai wannan nami kuma an kai shi duk abin da ga an kashe ni kashe kashin kana ai rago na siye, mun ka sai rago an ka yanke an ka sa ai haga ta kai an kai ga cin cin ga nama ga ruwan gora ga millas ta sha.
Ya kira gwamnati.
So ina kiran gwamnati, gwamnati ta kara tana yi ko da masu ta kara kula da mu. Allah ya samu dace.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan. Bello A Dalijan daga Ƙauran Gwandu Online Television a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahya Bi Abubakar Ya Ulele.
KGTV,